Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 15. Banɗakin cikin ɗakinta ta shiga, da yake bayan na kwarido akwai cikin ɗaki. Wanka ta bayan ta wanke bakinta ta dawo cikin ɗakin, jikinta babu ƙwari. Ta shirya cikin atamfa doguwar riga, wacce ta mata kyau. Duk da ba ta jin ƙwarin jikinta amma ta yi light makeup, wadda ta dace da yanayinta. Babu dauɗa ko ƙura a area ɗinta, sai ɗan kakkaɓe-kakkaɓe kawai da ta yi. Sannan ta fito don sama wa kanta abin da za ta ci, ko da ruwan zafi ne, don jin ta take iska na yawo da ita tsabar babu komai a cikinta. Ledar jiya Muktar ɗin ya bata ta ɗauka ta fice da ita. Bata kula da su ba sai da ta shigo cikin falon sosai. Muktar sanye da yadi mai taushi fari tas, wanda aka yi wa aiki da zare ash, sai wanda idanuwanta suka sake sauka kanta, wanda ba ta tantama ita ce Zainab ɗin. Mace ce wacce kallo ɗaya ta yi mata ta fuskanci ta girme su ita da Fa'iza baki ɗaya. Aƙalla ta yi shekaru 28, wanda hakan ke nuna ta girmi Sumayyar da shekara 10, tunda sai yanzu take cikin shekararta ta 19. Baƙa ce Zainab ɗin amma ba baƙi can ba, tana da cika wadda za a iya kiranta ƙiba kai tsaye duk da wata mai yawa ba ce, ba ta daga cikin sahun kyawawa ko kaɗan, amma zai yi wuya kai tsaye ka kira ta da mummuna, saboda yanayin iya gogayya da iya salo. Sai dai ta ko'ina Sumayyar ta mata fintinkau. Abu ɗaya za ta iya nuna mata ƙwalaƙwalan idanu da suke zagayayyu suka fi na Sumayya girma, sakamakon nata limsassu ne ba kowanne lokaci kake iya gane girmansu ba. Sanye take da material mai santsi, wanda aka yi wa ɗinkin riga da siket. Breakfast suke yi wanda ya ƙunshi tea da soyayyen ƙwai da buredi, sai kaji wanda ba tantama na jiya ne aka sake gasa su. Shi ya soma ganinta lokacin da Zainab ke ƙoƙarin ba shi naman a baki, sai ya goce wanda hakan ya janyo hankalin Zainab ɗin ta ankara da fitowar Sumayyar. Murmushi ya sakar masa yayin da ita ma ta yi ƙoƙarin maida masa martani. Kin tashi kenan, na leƙa ki na taras kina bacci. Eh, ban jima ai da tashi ba, ta faɗa tana takowa gabansu. Kin yi kyau Sumita, ya faɗa yana sake dubanta, wanda kalmar ba ƙaramin dukan ƙirjin Zainab ta yi ba. Lokaci ɗaya ranta ya yi baƙi, Sumayyar ta yaga mata ta ko'ina, kyau da ƙuruciya, akwai alamun natsuwa tattare da ita sosai. Hakan ta kwana da sanin lamba ɗaya ce ita cikin zuciyar Muktar ɗin, don ko darensu na jiya ya ba ta amsa. Duk yadda ta so rikita shi don manta Sumayyar ba ita yake kira. Na gode ango mijin amarya. Da fatan kun tashi lafiya, ta faɗa wajen kaiwa matuƙa gurin ɓoye kishi da damuwarta. Sai ta dubi Zainab. Amarya ina kwana, ya kwanan baƙunta? Lafiya, ya kike? Ta faɗa tana yatsuna tare da ƙoƙarin baiwa Muktar ci. Ƙalau, ita ma Sumayyar ta faɗa cikin yanayin da ta amsa mata, tare da motsa kafaɗa kana ta nufi kicin don kaucewa ci gaba da kallon abin da ke faruwa. Alamu sun nuna iyaka na cikinsu ne abincin, ba ta san waye ya ba, amaryar ko mijin amaryar, ko ma waye dama ba ta da buƙata. Sai ta ɗora tea kan gas da a yanzu shi Muktar ya siya mata take amfani da shi. Ta buɗe kazarta ta sake mata sabon haɗi na spices. Ta duba ɗan madaidaicin oven ɗinta ta soma kici-kicin haɗawa, tare da duba hanyoyin da ake haɗawar. Cikin haka Muktar ɗin ya shigo kicin ɗin ɗauke da kwanukan da suka ci abincin. Zainab ɗin na biye da shi. Bata bi ta kan Sumayyar ba ta nufi side ɗinta ta dire kayan. Muktar ya dubi Sumayyar. Me za a girka mana ne? Na ga ana haɗa oven. Ai ba ka da buƙatar abinci na malam, ta faɗa cikin gatse. Murmushi ya yana kallon ta. Lallai Sumayyan ta fara zama babbar mace, tunda har ta fara bambance tsakanin aya da tsakuwa. Kafin ya furta komai muryar Zainab ta ratsa kunnuwansu, tana ƙwala masa kira cikin wani irin salo, tamkar an soke ta a ƙirji, amma sai ta basar. Ya juya yana cewa da ita, ina zuwa, ban da buƙatar dawowarka ma, ta faɗa kishi na cinta tana ƙoƙarin danne shi. Har ta kammala babu shi babu alamarsa. Ta juye ta koma ɗaki da abincinta, zuciyarta na raunana, saboda wannan ne karo na farko da ta taɓa ganin sauyi daga gare shi har irin haka.
Cikin kwanakin wani amarci ta dinga gani cikin gidan wanda ba ta tsammata ba. Baki ɗaya kamar ɗaukar Muktar ɗin aka yi aka sauya mata shi. Hutu ya ɗauka na fita kasuwa har na kwanaki 7. Koyaushe suna ɗaki, idan ka ga fitowarsa sallah ce za ya yi. Sai ta wuni cir ba ta sanya shi cikin idanuwanta ba. Abin na taɓa ranta, sai dai ba ta yarda ta fiye zurfafa lamarin cikin ranta ba. Tunda Anty Dije ta gaya mata dole za ta iya ganin wasu sauye-sauye, duk son da yake mata. Amarya ko ta buzuzu ce sai an mata rawar ƙafa. To bare baya ga wannan babu wani sauyi da ta gani cikin mu'amalarsu shi da ita. Kwanaki 3 take zaton za ta yi wa Zainab ɗin tunda bazawara ce, sai ga shi ya shiga cikin kwana na 4, 5, 6 har zuwa 7. Ranar kwana na 7 ɗin a ranar za ya soma fita kasuwa. Tana kwance ɗakinta bayan 11 na safe ta ji sallamarsa. Sai ta miƙe ta zauna tana amsa masa. Fuskarta babu yabo babu fallasa. Gefenta ya samu ya zauna yana faɗin, ranki ya daɗe kin yi wuyar gani. Ido ta ɗaga ta dube shi. Lalle ne, wai ita za a yi wa halin maza. Magana yake gaya mata a fakaice ko ko yaya? Duk da hakan sai ta dake ta kuma basarwa ta kau da zancen ta hanyar faɗin ina kwana. Lafiya Sumi ta, kin ga na ƙara wa Zainab kwanaki ko? Kin ga baƙuwa ce, ta ce kuma tana tsoron zama ita ɗaya. Wani haushi ya taso ya turnuƙe ta. Budurwa ce Zainab ɗin ko yau ta fara zaman gidan aure, ko ko tsabagen rainin wayo ne? Waɗannan kalaman take son gaya wa Muktar ɗin amma girmansa da take gani ya sa ta gaza furta su. Ta haɗiye kayanta sai ta ɓige da cewa, ko? Allah sarki. Daga yanayin da ta yi maganar kawai ya tabbatar masa cewa ta inda zancensa ya shiga ta nan ya fice. Kafin su sake cewa wani abu Zainab ɗin ta ɗaga labulen ɗakin ta danno tana faɗin, Diya fito mana na raka ka ina ta jira fa. Ai ga ni nan ya faɗa yana fiddo kuɗin cefane daga aljihunsa. Wani banzan kallo da Sumayyar bata san ta iya shi ba sai yau ta jefa wa Zainab sannan ta miƙe za ta fice ta bar musu ɗakin. Muktar ya ce ina kuma za ki Sumayya ba mu gama magana ba. Baka shirya yin maganar da ni ba ne. Ta faɗa tana shigewa toilet abinta. Ta soma ɗaura alwalar sallar walhal da dama ita take shiri tashi ta yi. Tana jiyo su daga nan Zainab ɗin na gaya masa ya ƙyale ta ya zo su tafi. Ya ce a'a ta je falo ta jira shi za ya fito yanzu. A banɗakin ya cin mata ta gama alwalar tana gyara ɗaurin kallabinta. Fuska a haɗe cikin kakkaurar murya ya ce mata, wai wani irin hali kika koya Sumayya wanda ban san ki da shi ba? Wannan wanne irin wulaƙanci ne ina miki magana kina tafiya gaban Zainab salon ki koya mata yadda za ta raina ni. Tsayawa ta yi tana kallon ikon Allah. Lallai a daki mutum a kuma hana shi kuka. Ai tare muka siyi fam ɗin makarantar koyon sabbin halaye ni da kai muka cike, muka kuma fara ɗaukar darasi a ciki. Sarai ya so ya fahimce ta amma sai ya waske. Wai duka Sumayya don na ƙara wa Zainab kwanaki kike wannan abun, yanzu ban isa da gidana ba kenan. Isa kai tun da gashi ka nuna salon taka isar, ta faɗa tana kashe famfo tare da ƙoƙarin raɓe shi ta wuce. Sai ya janyo ta jikinsa ya matse gam, ya san kan abarsa take ya fara sauke mata fushinsa. Ya yi nasara kam don ita ma ba ta bijire masa ba, don babu ƙarya ta yi kewar mijinta sosai. Ita ta fara zame jikinta sannan ta ce, ka gaya wa matarka kada ta sake shigo min ɗaki kanta tsaye, sabida hakan ya saɓa wa dokar addinin Musulunci, idan ita ɗin ba ta sani ba. Sai ya lumshe ido ya dafa kai. O Sumayya har da mita ma sai da kika koyo? To a yi haƙuri. Daga nan suka yi sallama ya ajiye mata kuɗin cefane, duk da suna da komai. Sosai Zainab ɗin ta ƙulu ta fara lura Sumayya ta shalla zatonta, amma daga yau za ta fara dasa bama-bamanta cikin gidan. Shanya komai ta yi ta masa rakiya kamar ta haɗe shi. Duk yadda ya nuna jin daɗinsa a fili amma a zuciyarsa ta gaza karɓar hakan. A ɓoye ma Allah-Allah yake ta koma ya samu ya fice daga gidan. Da azahar ta shiga kicin ta musu girkin rana. Tana fitowa ta samu Zainab ɗin a falon zaune tana kallo, ƙafarta ɗaya kan ɗaya tana amsa waya. Har Sumayyan ta gifta ta ta ji an ce ke, da fari ta yi zaton cikin wayarta ne. Sai ta ji ta sake cewa ke da ke nake magana Sumayya ta. Waiwayowa ta yi tana tsaye daga inda take, wai da ni kike? Akwai wata mai sunan ne bayan ke a gidan nan, koma ki ɗauko min abinci na.
Baki ta sake tana kallon ta cikin mamaki. Ita kuma nata salon kenan. Sai ta kaɗa kai kawai ta ce, idan kin damu ki shiga da kanki ki ɗauko. Ni kike gaya wa wannan maganar? Lallai yau za ki gane ni ba irin sauran kishiyoyinki ba ne. Wallahi yau sai kin gane matsayina gun Muktar. Ba ta tsaya bi ta kanta ba ta yi komawarta ɗaki don tana da abin yi. Lambar Muktar ta soma laluba tana huci. Yana tsaka da sallamar kwastoma ya ga kiran nata. Sai da ya ji wani dum cikin kansa da ya ga sunar. Ko kaɗan bai yi farin ciki ba, amma sai ya gaza share kiran. Amarya ba kya laifi, ya gidan? Gida ba lafiya ba, Muktar na fuskanci ka auro ni ne don matarka ta raina ni. Ya salam, mai ya faru, mai ta yi miki? Ba zan hana ka sana'a ba, ka bari idan ka dawo ka ji ko ma mene ne. Amma wallahi idan baka ɗauki mataki ba ba zan ci gaba da zama cikin gidan nan ba. Sai ya ji wata faɗuwar gaba da sauri ya ce, haba Zainab ki daina faɗar wannan maganar mana, mai raba mu ai sai Allah. Bari na kira ita Sumayyar na ji. Da sauri ta katse shi don ba ta son ya mata faɗan tun yanzu. Lamarin ya wuce ba tare da ta iza wutar tafi haka ba. A'a ni dai ban sa ka ba, na ce ka bari kawai ka dawo. To shi kenan sai na dawo ɗin, ya faɗi yana sauke wayar. Sam jikin shi bai ba shi Sumayyar za ta aikata wani abu na rashin mutunci ga Zainab ɗin ba, amma sai ya samu kansa da yarda da duka maganganun Zainab ɗin. Tun 6 saura ta gama fesa kwalliya tare da baɗe jikinta da turarenta da ta tanada na musamman, wanda ke hargitsa tunani da lissafin Muktar ya dinga mai da su ba daidai ba. Cikin izza da isa ta fito daga ɗakin nata hannunta ɗauke da jug na kwalba wanda ta cika shi da lemon zoɓo da cups ɗinsa. Tana tafe tana murmushin tarkon da ta ɗana, ta ratso ta falo don fita harabar gidan. So take Muktar ɗin ya fara karo da ita kafin kowa, saboda abin da ta tsara ya tafi daidai ba tare da mishkila ba. Idanuwanta ne suka sauka kan Sumayya da ta tsume cikin tata kwalliyar. Wani irin material ne mai santsi kamar yanayin chiffon, sai dai ya fi shi kauri da aka matsa wa ɗinkin wata shegiyar gown, wacce ta fidda duk wata ƙira tata. Ta yi amfani da ɗankunne da siririyar sarƙa fashion baƙaƙe, haka nan abin hannunta zuwa zobe. Take farin cikin da ke ranta ya ja baya ta raina tata kwalliyar da ta hasko farar fata ta haɗu da pink da baƙi. Kishi ya sake taso mata. Ya zama lallai ko ta halin ƙaƙa ta yi rugu-rugu da gwamnatin Sumayyar cikin zuciyar Muktar, ya zama tata ke wannan tashen, ta yadda za ta yaga yarinyar yadda ta ga dama. Yarinyar na neman fin ƙarfin zatonta, don ba a rufe awa ɗaya ba ta ga yadda ta tashi hankalin gidan da ƙamshin girkin abincin dare. Ranta na suya ta fice fuuu, wanda Sumayya ba ta ma lura da ita ba, sai ficewarta ta gani kamar guguwa. Guguwar dawowarta Sumayya da ta ji ya sanya ta ɗaga kai ta bi ta da ido har ta shige ɗakinta. Cikin mintunan da ba su wuce 2 Sumayya ta fara jiyo ƙauri wanda yake da alama da wani abu aka sanya cikin garwashin wuta. Da ta lura sosai sai ta fuskanci daga ɓangaren Zainab ke fitowa. Mai da kanta ta yi ta ci gaba da kallonta. Cikin sakanni ƙaurin ya buwaye ta. Hakan ya sanya ta koma ɗakinta ta ɗauko bana da turaren wuta ta fito falon, wanda hakan ya yi daidai da sake ficewar Fa'izan zuwa harabar gidan. Jikin soket ɗin da ke ɗaure da kayan kallon ta jona ta cika ta da turaren wuta. Mintuna ƙalilan ya danna ƙaurin ya koma ƙamshi. Tana zaune ta ji buɗe gate ɗin gidan da ƙarar motar Muktar ɗin, wanda hakan ke alamta dawowarsa. Sai ta miƙe ta koma ɗaki ta sake feshe jikinta da turare, sannan ta nufo harabar gidan. Turus ta yi ganin Zainab gefen Muktar tamkar za ta shige jikinsa tana dubansa, hannunsa riƙe da kwaf wanda ta cika masa da zoɓo, wanda tuni ya fara kwankwaɗa. Yi ta yi tamkar ta juya saboda takaici, sai kuma ta ga sam hakan bai yi tsari ba, zai kuma faranta ran Zainab har ta ci karenta babu babbaka, tunda ta riga da ta ga tsayuwarta. Fuskarta ta faɗaɗa da fara'a. Sannu a hankali ta soma takawa gun wanda takalmin ƙafarta duk da filat ne ya dinga ba da sauti. Hakan shi ya janye hankalin Muktar ya zuba mata ido. Ta masa kyau sosai. Ji yake kamar ya tafi ya sure ta ya ɗaga sama, yadda suka saba. Yau ta sauya masa sosai Sumayyar. Da wannan tunanin ta ƙaraso inda suke ta tsaya gabansa tana jifansa da murmushi. So yake yi Sumayya ta kin yi kyau sosai. So yake ya yaba mata. Amma wani dunƙulelen abu ya danne zuciyarsa.
Ya sake duban ƙwayar idanuwanta sai ya ji wani ɓacin rai ya kama shi. Murmushin da yake son maida mata sai ya musanya shi da haɗa fuskarsa tsaf, wanda hakan ya bai wa Sumayyar mamaki. Sai dai duk da haka bata karaya ba. Ta miƙa hannu ta amshi jakarsa tana masa sannu da zuwa. Bai amsa ba don ji yayi ya gaza amsawar. Wash Zainab ta faɗa, wanda shi ya sanya su duka suka dube ta. Bai kai ga tambaya ba ta ɗora da nata jawabin. Ka gani ko Muktar? Ka ga abin da nake gaya maka ko? Yanzu fi sabilillahi duk faɗin gurin nan bai ishe ta ba sai ta taka ni saboda tsabar raini. Mamaki fal zuciyar Sumayya take dubanta. Ya Allahu, nata salon kenan? Matar da tazarar da ke tsakaninsu ya isa tiƙa-tiƙan mata biyu su tsaya za ta ce har ta taka ta? Tamkar dama neman abin faɗan yake ya sake tunzura. Yana ji ana azalzalar zuciyarsa. Juyawa yana jifar Sumayyar da wani irin kallo. Halayyar banzan da kike son koya kenan ko Sumayya? Halayyar da ban san ki da ita ba? To bari ki ji, ni ba zan lamunta ba. Ba na son tashin hankali kin sani. Har sai yaushe zan huta daga dawowata ko iskar gidan ban gama shaƙa ba. Daga shigowarki za ki tada mana fitina. To ki shiga hankalinki da ni, idan ba haka ba zan yi mugun saɓa miki. Ba ta da ta cewa. To me za ta faɗa ma tunda ya riga ya yarda ya hau kai kuma ya zauna? Ba ta baki ne kawai tsayawa kare kai. Saboda haka a ladabce ta ce, ban san na taka ta ba, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ka yi haƙuri ya Muktar. Sai da ya ja fasali sannan ya ce, shi kenan ta wuce. Au ni ba za ka ce ma ta ban haƙuri ba, shi kenan na gane matsayina wallahi. Ta faɗa a zafafe tana fashewa da kukan kirsa. Sannan ta kwasa ta yi cikin gidan da sauri, don sosai ta shaƙa ba haka ta so ya kasance ba. So ta yi cikin biyu a yi ɗaya, in ma ya ce Sumayyar ta durƙusa ta ba ta haƙuri, ko kuma ta yi ƙoƙarin kare kanta ko ta masa turjiya ya jibgi banza a gabanta ta ci dariya ta more. Da idanu Sumayyan ta bi Muktar ɗin, ganin yadda ya ɗiba shi ma ya bi ta cikin wani tashin hankali da ya ji ya rikito masa, sanda ya fara jiyo sautin kukanta, wanda babu ƙwalla ko ɗaya sai tsabar ihu da iya manaƙisa. Kai Sumayya ta kaɗa zuciyarta ta karye, lalle babu shakka, wani sabon shafin ƙaddararta ne ya sake buɗewa cikin kundin ƙaddararta. Sai ta lallashi kanta kawai ta shige ciki da jakar tasa, ta ratsa ta cikin falon nasu ta wuce sashinsa. Aƙalla ta ɗauki kusan minti 30 zaune kafin ya shigo ɓangaren nasa. Fuskarsa kaɗai za ka duba ta bayyana maka yanayin da yake ciki. Kallon ta yi tana zaune guri guda, tausayinta na son masa tasiri, amma wani abu mai ƙarfi na maye gurbin tausayin da jin haushi. Na kai maka ruwan wankanka, ta ce da shi. Bai amsa mata ba illa rage kayan jikinsa da ya yi ya shiga wankan kawai. Tana zaune ta ga yana shiryawa cikin yadin kaftan ruwan zuma. Ya kammala ya zura hularsa tare da ɗaura agogon hannunsa. Makullin motarsa da ta ga ya ɗauka shi ya tabbatar mata da cewa lallai fita za ya yi. Da hanzarinta ta ce, ya Muktar, baka ci abincinka ba fa, kuma na ga kana shirin fita. Sai na dawo, ya faɗa yana ficewa ba tare da ko ya waiwaye ta ba. Sai ta zube a gun ta sanya kuka. Da sauri ta sanya tafin hannunta ta ƙunshe kukan, saboda faɗan da zuciyarta ta yi mata na ba kuka za ta yi ba. Take ta kama addu'a. Tana daga nan amma tana iya jiyo muryar Zainab, wanda hakan ya tabbatar mata fita za su yi kenan. Kusan awa guda da rabi ta share zaune tana ambaton sunayen Allah. Ya zuwa lokacin ƙuncin da ke cin ranta ya ragu ƙwarai, wayarta ta soma ruri. Ganin sunan Muktar ya ba ta mamaki, amma sai ta ɗaga gabanta na faɗuwa, jikinta na gaya mata ko dai ba lafiya ba. A daƙile ya amsa sallamarta sannan ya ɗora. Ya zuwa yanzu na san abin da kika girka tun yamma ya yi sanyi. Ina so ki tashi ki haɗa min fried rice nan da awa guda ina bisa hanya. Ba ta da hurumin da za ta musanta masa, tunda iko yake da ita. Biyayya a gare shi kuma tilas ne, matuƙar bai saɓa wa mahaliccinta ba. Tuni ya katse wayar, don haka ita ma ta ajiye ta nufi kicin kai tsaye. Komai suna da shi alhamdulillahi, tunda yanzu kam arziki ya zauna wa Muktar ɗin gwargwado. Da hanzarinta ta shiga haɗa komai. Cikin abin da ya ƙasa da awa 1.5 ta gama tunda ba wata mai yawa ba ce. Bugu da ƙari kuma ta horu wajen aiki.
Ɗakinta ta wuce ta ɗebo kayan baccinta ta koma sashin Muktar ɗin. Cikin toilet ɗinsa ta yi wanka ta shirya tsaf. Wannan duka cikin karatun Anty Dije ne. Falonsa ta koma ta kwanta saman doguwar kujerarsa. A hankali tunani ya yi awon gaba da ita. Tana yi tana sauke ajiyar zuciya.
Ina masu buƙatar ingantaccen man gyaran gashi? To albishirinku, ga mu mun zo muku da wani ingantaccen mai na gyaran gashi. Ingantaccen mai ne da yake saka tsawon gashi, baƙin gashi, sannan yana saka laushin gashi. Uwa uba kuma yana ɗauke da sinadaran magunguna da ke kashe duk wata cuta da ke cikin gashi, da yake janyo kakkaryewar gashi ko kuma amosari. Sannan in dai kina amfani da wannan man gyaran gashin na MB, babu ruwanki da yin shampo, saboda shi wannan man gashin yana ɗauke da wani sinadarai da ke sa laushin gashi, wanda gashinki zai dinga kasancewa kamar ko da yaushe kina yi masa shampo ne. Akwai wanda za ki ga gashinsu yana kakkaryewa musamman a wannan lokaci na sanyi. Wannan man gashin na MB yana hana kakkaryewar gashi, yana ƙara tsawon gashi da kuma santsi gami da laushi. Sannan a koda yaushe gashinki zai kasance cikin ƙamshi ne, saboda akwai sinadaran saka ƙamshin gashi a cikinsa. Maza da mata duka suna iya amfani da wannan man gashi na MB domin yana saurin tofo da gashi, musamman mazan da suke son ajiye ƙasumba ko kuma saje. Kaga ƙasumba ta kwanta ta yi lif tana sheƙi da walwali. Sannan ga matan da suke buƙatar gashinsu ya tsiro waɗanda ba su da gashi kwata-kwata, za ku iya amfani da wannan man gashi na MB. Sannan ga masu buƙatar setinsa gaba ɗaya, akwai mansa da kuma sabulinsa. Muna iya aika kayayyakinmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiya, Amerika, Germany, kai da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya odar maganinki mu kai miki duk inda kike. Sannan kayayyakina a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49